Ce za yi muƙabala. Kawai sai muka ji labarin ya yi hanyar Jos. To a taƙaice yan uwa, saboda in ba da amanar lokaci, sako da zan isar muku shine Idris Abdulaziz ya tona asirin kansa da kansa. Ya yi saƙon da ya tona wa kansa asirin kansa da kansa. Yau sai muka ji mutumin da ya ce a kwana 4 baya yana cewa mutum 3,000 a tara masa a cikinmu wallahi zai ƙure su. Sai gashi an tura masa alamu aka ce masa to ko da ka iya da mutum uku, sai gashi yana neman gayya, sai da ya kara da Najeriya gabar da yamma kudu da arewa aka tara masa kuɗi tukunne ke tura musu. Duk wanda kuka zo wannan taron gara daɗin, taron yan daban da kuka gani, wallahi tallahi biyan su aka yi. Ina muku magana ne daga sos muka samu wannan labarin, daga sos. Ɗaya daga cikin su ya fito ya ce to tunda ana tura kuɗi wani ma a tura masa mana. Kasimu Hotoro. Kun san jiya ai ɗaya daga cikin su shi kuma wani bakada musan gardi, wani gaurakin hankaka, ana ce mishi wai mushen kura. Ya ce wallahi in ba kuɗi ba za mu yi sunan ba. Kun gani ko an ba mawaƙi miliyan 10 shikenan, wallahi mu ma in ba ku ba mu kuɗi ba za mu yi sunan ba. Na ce ai dama haka ne. Muka ce to amma in kuɗi kake so ka zo ka biya larabci shafi ɗaya za mu baka babu wasali. A lokacin muka ce da a basa kuɗi a dala. Wallahi haka yana gani wannan dalan suka wuce masa. Yana gani ya san a lokacin bairo na hannun Shu'abul Fati yayi haka. Sai ce kawai in dai wannan ne ku je da kuɗin ku, ko ba mu za mu bayar ba, wanda zai bayar kuma ya fito ce wallahi zai bayar, ko ba ƙaramin mai bayarwa ba ne zai bayar. To abu na biyu, bayan yayi wa innan gayyan duk sun zo ba su isan masa komai ba, da ufat talib wal matlubu, wai sai yake cewa yanzu kawai sai ga muryarsa, yanzu mun samu murya na Malam Idris, yanda Idris ya dinga bin wa'innan gardawan akan su zo Bauchi su taimake shi, yanzu kuma ya koma bin ko kuma a fita kawai ta nan WhatsApp ne. Bayan ya gama bin gardawa akan su zo su taimake shi, yanzu kuma ya koma, sai kawai muka ji kwatsam ya je ya kira shi kwamishinan shari'a, chairman ɗin shari'a, chairman na shari'a commission, yana so ya ba wa chairman na shari'a commission cin hanci. Domin wa'innan wa'in da kuka gani a cikinsu akwai wanda ya ce ya rantse da Allah, idan duk duniya ana neman jahili, ya ce to wallahi a zo dutsen tanshi. Ya ce duk wanda ya baka kwangilanka ne masa jahili, ka zo kai da sunan Idris Abdulaziz. Ya ce idan har bai biya ka ba ya ci amananka. A cikinsu akwai wanda ya ce in kana neman ka ga shahararren muta'assibi marasan gaskiya, ka zo wajen Idris Abdulaziz. A cikinsu akwai wanda ya ce in kana neman ka ga gaɓowawa, ka zo wajen Idris Abdulaziz. Amma ba innan ne dukkaninsu sabida munere ta yi yawo a ƙasa da kuma munafinci, an yi walƙiya. To wa'innan ne da aka yi walƙiya yanzu ga baki ɗaya sun dawo sun tare a cikinsa. To bari ku ji abin da yake faɗi da yadda aka yi. Allah ya saka mashi ciyaman ɗin shari'a commission na jihar Bauchi, wanda ya yi ƙoƙarin a tsaya akan wannan al'amarin, wanda shine Sheikh Mustapha Baba Ilela, wanda ya yi ƙoƙari ya tsaya akan wannan lamarin sai an tabbatar da gaskiya domin kowa ya tsira. Amma bari ku ji kiran da shi Idris ya masa.
Har ya yi isti'aza yana nuna cewa billahi lazi inda a samun bindiga, inda a samun bindiga ba zan taɓa dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu. Akwai dan wani raddi da yake so in mayar, wanda na yi alkawari
Kun ji abin da yake faɗa ko?
In an sa masa bindiga ba zai taɓa canza wannan maganan da ya faɗa akan manzon Allah.
Akwai kwamishina, akwai ma chairman na shari'a commission wanda ake ce masa Mustapha Baba Ilela. An yi hira da shi a wata kafa daga cikin kafafe na sadarwa, sai na ji har ya yi isti'aza, yana nuna cewa abin da ya sa dama aka ce wai za a kira ni ko aka kira ni za a yi tattauna da ni shine dan na yi su'ul adabi wa manzon Allah. To wannan kalma da ya faɗa, a gaskiyar magana ta bata mun rai, kuma na ce bai yi mun adalci ba, domin ni na san ya sani shi da kansa, yau shekara aƙalla 30 kenan nake karantarwa, 99 karantarwa na da nake yi kare sunnan manzon Allah nake da yaƙi da bid'a, karantar da tauhidi nake da yaƙi da shirka. A sakamakon haka duk wani ƙudugun ɗan bid'a ni ya ɗauke ni a matsayin abokin gaba. Wallahi ko ka sani ko baka sani ba, haka yake. A sakamakon haka ma wani ƙudugun ɗan bid'a a nan garin ya ce duk inda aka ga gawa na ko a bola ne a tambaye shi ya kashe ni, shine Sunusi Gardi. Amma shi kan wa kafa Allahul mu'minina qitala, Allah ya haukatar da shi har amari an sa shi. Wannan shine sakamakon azaban da Allah yake yi wa waɗanda suka taɓa bayin Allah na ƙwarai, ba sa gamawa lafiya.
Ba saba annabi kuma.
So ya ce wai ni na yi su'ul adabi wa manzon Allah, bai yi min adalci ba. A kafin in ɗan mayar masa da raddi, na kira shi yau, na kira shi a waya, ya kuma ɗauka, saboda cikan adalci ya sa na kira shi. Ina kiransa na ce masa ni ne Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda ka sani. Ya ce Allah ya gabata da malam, ana lafiya? Na ce lafiya kalau, kai ma kana lafiya? Lafiya kalau. Sai na ce masa in ka yarda dan yi rikodin ɗin abin da zan za mu tattauna, in ka yarda. Sai ce bai yarda mai rikodin ba. Abin da yasa na gaya masa, ni a yadda na ɗauka a aƙida ta, cin amana ne ka yi rikodin ɗin maganar mutum ba tare da izininsa ba. Sai yasa ni ban taɓa rikodin ɗin maganar mutum ba in ba da izininsa ba. Inda na so dan iya ya ɓoye bai sani ba, amma cin amana ce. Sai yasa na ce ka yadda yin rikodin? Ya ce bai yadda ba, sai dai mu tattauna haka. Na ce to shi kenan. Na ce na ji an yi hira da kai, ka ce wai na yi su'ul adabi, har ma ka ce wa iyazu billah na yi su'ul adabi wa manzon Allah. Ce to menene su'ul adabi din? Sai ce i ya ji na faɗa cewan ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Inyas, ba na neman taimakon Shehu Abdulkadiri, ba na neman taimakon Shehu Usmanu. Na ce ko na manzon Allah ma ba na so sai na Allah. Shi ne ce to cewa da ne ko na manzon Allah ɗin nan shi ne ya ɗauki ya fahimta cewa ya ɗauke shi a matsayin su'ul adab. Sai na ce masa to ta ina ne in an ce ko manzon Allah ma ya zama su'ul adab? Kalman ko ɗin ne su'ul adab ko ambaton manzon Allah shine su'ul adab? Sai na ce masa to ba wanda zai fahimci wannan magana ya ce mata su'ul adab ne sai jahili. Jahili wanda bai san balaga ba, bai san kuma balaga ta Hausa ba. Na ce masa
Wato anan wato wasu maganganu ne yayi wanda su ne magana na ƙarshe insha Allah. Yayi magana akan cewa shekarunsa 30 Yana kare sunna, amma a cikin karatuttukansa 99 ne. Sai ya manta wannan ɗayan da zai cika 100 ɗin sukan manzan Allah ne. Shi kuma wannan ɗaya ɗin zai shigar da shi cikin waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, domin aikinsa bata ma karɓu ba ma, balle da ta karɓu halada ya samu kiyayewa daga Allah, bai je ya faɗa cikin alfarman manzan Allah ba. Sannan na biyu sai ɗauko wani magana wacce ba mu san asalinta ba, ya ayyana sunan wani ya ce zai kashe shi. Amma abin mamaki sai ya ce wannan da ya ce zai kashe shi ɗin saboda shi ya taɓa na Allah ya haukace yanzu. Wanda kuma ya faɗa ɗin nan fa gwani ne a cikin Alƙur'ani. Madalla da haukan haddace Alƙur'ani. Kai kana nan kana ta fama da rabin aya. Shi kuma gwani ne a Ƙur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi rantsuwan kafara ba, kafi wannan masallacin idan aka tare su ba wanda ya kai saddan Alƙur'ani. Amma kuma wai ya zo ya ce wai ya haukace dan ya taɓa shi. Shi kuma ya manta Annabi Muhammad ya taɓa. Idan Allah zai iya haukatar da wanda ya taɓa iditan shi, to me Allah zai yi ma wanda ya soki manzon Allah? Ya kamata ku yi tunani.
Ya ce in an ga gawan
Kawai fa wai ya ce in an ga gawansa wai shine ya haukace. To me tsammanin ka da wanda shi kuma yana manzon Allah ya kira shi a jerin mushi, haka kira sunan manzon Allah, me tsammanin ku Allah zai yi? Na biyu sai ya magana akan cewa shugaba chairman na Shari'a Commission Malam Mustapha Baba Ilela, wai ya kira Malam Mustapha Baba Ilela, sai ya ce wa Malam Mustapha Baba Ilela zan yi recording, sai ya ce masa a'a kar ka yi. Wallahi wannan maganan yana raddi ma wasu ne daga cikin bakin da ya gayyato wanda suka yi recording ɗinsa suka saki. Shi yasa yake masa raddi. Sai yake cewa wai me yasa ka ce na yi sul adabi wa annabi? Sai ya ce ai ga kalmar da ka faɗa. A maganansa sai ya ce wai duk wanda ya fahimci haka sai jahili, ba mai fahimta sai jahili. Wai yana gaya wa Malam Musa Baba Ilela, wanda Malam Musa Baba Ilela nan malami ne, ya fi shi karatu, shi ya sani wallahi ya fi shi karatu. Domin in inan da kake da kame-kamen da kake yi, in da ka ja Qur'ani baya yi, in da ka ja hadisi baka jan hadisi, baka yi jan larabci, sai dai ka ce haka kawai, baka komai dai ka taɓaɓacu da bakinka. Sannan na biyu sai yake cewa wai akwai alaka tsakaninsa da shi. To abin da zan gaya maka shine, shi Malam Musa Baba Ilela kamar yadda kowa ya sani ba ɗan dariƙa bane, ba ɗan izala bane, ba ɗan shi'a bane, shi musulmi ne mai zama da kowa lafiya. Wannan yasa duk gwamnatin da aka fara yi a Bauchi har yau, kowace gwamnati in ta zo za ta tafi tare da shi. Dalili bayi samun korafi daga kowace yanki, Allahumma sai ƙananun ƙorafi wa'inda wasu suke yi ƙarƙashinsa, wanda wa'innan ko mu wasu mun ƙorafa amma ma wasu ƙarƙashinsa. Wannan shine tafiyan da aka samu. Wai a wayansa yake cewa malam ya aka yi kai min haka, aka sa ni cikin wa'inda suka ce, sai ya ce masa to ai malamanku, domin malaman izalan bakin kura, izalan gwallaga 1 2 3 4 5 6 su suka tabbatar da cewa Malam Idris abin da ya sula adabi ne wa Annabi Muhammadu. Sai ya ce dukkan su maƙiyansa ne. To abin tambaya anan, dan Allah kamata yayi shi Idris Dutsen Tanshi ya je ya kira Malam Baba Karami, ai Malam Mustapha Baba Ilela yayi masa rashin kunya, koko kamata yayi ya zo cikin mu yanda mu ne muka nemi ya zo ya biya ya nuna mana dalilan, koko shi zai kira ya masa nuna masa dalili? Da wa Malam Mustapha Baba Ilela ya kira yace baya neman taimakon Annabi, koko al'umman musulmi ya faɗa? Idan da gaske kake ka fito ka kare maganar da ka faɗa, ba wai ka dinga kiran wayan wane ka kira wayan wane ba. Shi Malam Musa Baba Ilela zai zo yi bayani ne ya ce mana ya gane maganar ka. Sannan magana na ƙarshe shine, sai a cikin wayan wai sai ce wai Malam Musa Baba Ilela sai ce na gane na yi kuskure, kuma na gane cewa kai kare annabi kake yi, sai haka Allah ya yafe min ya yafe maka. Wallahi wannan ƙarya ne. Abin da yasa na ce ƙarya ne, dama an sani manzo Allah sallama ya gaya mana cewa innar rajula Mutum zai yi ƙarya, zai yi ta yin ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Mutum zai ta ƙarya, yana son yayi ƙaryan, yana shirya ƙarya har sai an rubuta wajen Allah maƙaryaci ne. Wannan Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi tataccen maƙaryaci ne. Dalili abin da yasa na faɗa ka ga nan bidiyo mu abin da yanzu ya zamu yi mu gamsu da kai. Ga bidiyon shi Malam Mustapha Baba Ilela yana hira da gidajen jaridu, wanda shine abin da zan rufe na ƙarshe. Yana gaya wa duniya abin da kai ɗin nan shine kayi shi ne kayi sul adabi wa manzon Allah ne. Za mu ji maganan bakinsa ne ko maganan ƙatotan maƙaryaci? Maganan bakinsa za mu ji. Saka ‘yan uwa ku sani wannan maganan abin da Malam Idris dai ƙoƙari shine ya tabbatar da ayi zama, amma ba ya je yana kiranye kiranyen wasu a gefe ba. Yanda ya tura aka tuttura ma wasu suka ji waldaham a aljihunsu suka tattaho Bauchi, gardawan da suka zo Bauchi duk da su gama su koma kuma an yi zaman nan. Insha Allah sai an yi zaman nan. Allah ya saka da alkhairi. A nan dan tsaya, insha Allah zan ba da abin magana wa malamai za su ci gaba mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Fatima wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato wannan ɗan Dutsen Tanshi, mujizan manzan Allah ta kama shi. Kun san dalili? Idan kaga zaman da aka yi shekaran jiya, ya nemo wani abu ya maka a bakinsa. Dala ana corona ne yanzu? Wai corona ake yi? Gaba ɗaya ya rikice, sai da wannan ɗin ma da ya kusan har da hancinsa. Sannan abu da za mu gane, ya yi wani abu wai ya ɗauka zai tsiratar da shi daga wannan muƙabalar. Kuma wallahi duk wanda ya ba da gudumawa wajen hana wannan muƙabalar ya ci amanan manzon Allah. Kuma wallahi ba za mu yarda ba. Dole ya fito a yi muƙabala da shi. Ya yi wani abubuwa wanda daga cikin mutanen da ya gayyato, abu na farko da ya yi, wai ya ɗauko wa'annan mutanen ne domin su zo su razana gwamnati, su razana jama'a, saboda kar a yi wannan muƙabalar. Abu na biyu, muna gaya wa shi Musa Baba Ilela, shi yana tsakiya ne, bai kamata ma ya kira shi ya ɗauki wayansa ba. Oh, bai san shi ba ne ko? To saboda abin da ya sa idan har yana ansa masa za a samu matsala. Saboda mutum ne makiri wanda ya riga da ya razana, ya kuma nuna cewa lallai an ce za a kulle kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ya razana oba. Saboda haka wannan razanan a bar shi a haka, haka manzo Allah yake. Duk wanda ya taba annabi sai Allah ya walakanta shi. Kuma muna gaya ma wahabiya gaba ɗaya, wallahi ni jiya da na kalle su gaba ɗaya sai ma tukunna kokonto ya kama ni. Anya wahabiyan nan annabin da ake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wai anya shine annabinsu kuwa? Akwai babu mamaki, saboda ana buƙatar su san waye manzon Allah. Ba su san ma waye manzon Allah ba. Don in suna maganan sai su ɗauko maganan Shehu Tijjani, maganan waye, maganan waye, sai su ce wai addinin mu gaba ɗaya duk abin da aka yi sai an shigar da annabi a ciki. To addinin da ba annabi me sunansa? To saboda haka sai na gane cewa dole ne aiki ya kama malaman nan gaba ɗaya. Wallahi sai mun koya wa wahabiyawa, mun sanar da su waye manzon Allah. Don ba su san annabi ba, ba su san darajar manzon Allah ba, ba su san waye manzon Allah ba. Kawai dai suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ba mu san wani Muhammadu suke faɗa ba. Amma annabi Muhammadu Rasulullah wallahi ina gaba da shi suke magana ba. A kafin in bawa malami na gaba, akwai wani malami a cikin malaman da suka zo, wai yana son ya kawo wata magana domin ya kauda hankalin jama'a. Bai sani ba ya faɗi maganan, amma kuma maganar ɓarna ce. Yana cewa ai Malam Idrisu ya ce ko manzan Allah, wal iyazu billah. Sai ya ce kalman ko in an ɗauko zirin mutane sai aka ce kowa ne, to an nuna kenan wanan yana da girma. Ku gane wani magana nan. Amma ya manta wani abu ɗaya. Da aka zo sai na ce da yayanka da ƙaninka da wane ne, Ko babanka, da Allah zagi ne ko ba zagi ba ne? Ai sai da na faɗi babankan na ce ko shi, wato kenan shi ma bai isa ba. Ko ba haka ba ne maganar take? Saboda haka wannan magana zagi ne ƙarara. Kuma abu na biyu da dole ne Allah ya tsine ma Idris. Kuma tsinanne ne. Saboda abin da ya faru shine siyaqul kalam. Siyaqul kalam ita take nuna tsinuwan Allah ya tabbata a kansa. Saboda me? Da ya ɗauki maganar Shehu Ibrahim ya ce ko Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ba ma buƙatan taimakon Shehu Ibrahim, ba ma abin nan taimakon Inyasi ko Tijjani ko Shehu Usman bin Fodio. Sannan sai ya kira manzan Allah. Wai kiran wa'annan shehunan da yayi yabon su ne yake so yayi ko zagin su yake so yayi? Zagin su. To a ka'idan malamai wannan siyaqul kalam kawai aka tsaya a nan, ta inda ya fito da maganan ya tabbata ya fita a musulunci. Kuma dukkan wahabiyawa duk iskancin da za ku yi a duniya, wallahi Idris sai dai ya sake kalmar shahada. Kuma ku da kuka goyi bayansa kuma sai dai ku sake kalmar shahada. Saboda manzan Allah abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un wa rasulihi kuntum tastahzi'un la tahtaziru qad kafartum ba'da imanikum. Haka man Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ba a masa, manzo Allah ba a masa izgilanci. Maganar kawai abin da malamai suka ce, duk maganar da kaka faɗa manzo Allah za a duba maganar girmamawa ne ko kaskantawa ne. Siyaqul kalam din ka ɗauko ta da girmamawa ko kuma kaskantawa. Kaga sun ɗauko maganar ne ta hanyar kaskanta manzon Allah, saboda ya kaskanta wannan shehunan sai ya sa manzon Allah a ciki. To saboda haka kuma na rantse da Allah, duk wanda ya kaskanta manzon Allah ya sake kalmar shahada. Kuma muna gaya musu wannan wajibi ne dukkan su su sake. Don haka za mu sa insha Allah ta'ala malami na gaba Sheikh Ahmad Jaja Aljajawi. Kuma da a ce akwai lokaci, shi Sadauki yana da wani al'ada, in za mu yi wa'azi in mun manta wani point na 1995 ko 19 wani abu, yanzu nan zai kawo mana. Ko ba haka ba ne? Da haka wannan muƙabala yanzu haka tana reading a kansa. Ya san lokacin in Allah ya yarda ko da wani abu ya samu matsala zai gaya mana. Saboda haka Sheikh Ahmad Jaja, Allah ya saka da alkhairi, falyatafaddal mashkura insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ko ga watan tara watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 da wata 6 da kwana 16, wanda ya dace da rana ta 9 ko ga watan 4 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023. Yau Lahadi muna wannan Masjidul Anwari wanda take Sabana, wato kan da ai Madina Kwatas kenan, wanda take alaka da Sabana. A wannan masallaci mai albarka, a wannan dare mai albarka, kuma cikin wannan wata mai albarka, muke kare mafi albarka Annabi Muhammad. Maganganun da ke tafe sun yi karatu shekaran jiya, jiya sun kai kimanin sama da ƙarfe 1 dare suna ta surutayya.
Ni abin da zan mai da hankali akai abu guda uku ne. Abu na farko, ina jan hankalin shi Idi Dutsen Tanshi ya ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ya ji tsoron Allah. Abu na biyu, ina jan hankalin duk waɗanda suke goya masa baya akan wannan al'amari, ji tsoron Allah, musamman ƙungiyoyin nan. Idi Dutsen Tanshi, ɗazun ma nasu ya gaya mana hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, wanda daga cikin ruwatu akwai Imam Abu Hurairah, Arawul A'la Abu Hurairah yana cikin su. Annabi ya gaya mana: alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri, inna al-birra yahdi ila al-jannati, wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa, wa iyyakum wal-kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri, inna al-fujura yahdi ila an-nari, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaban. Wannan hadisi yana jan hankalinmu ne mu yi gaskiya, in ji manzon Allah. Mu yi kirdarin gaskiya cikin maganganunmu, mu yi kirdarin gaskiya. Mutum ba zai gushi ba yana gaskiya har a rubuta wani mai gaskiya ne. Annabi ya ce ina mu kashe da ismul fili ne cewa wato wancan dunakum, wannan kuma alaikum. Da ya ce alaikum na mana amartukum bisirki, wannan kuma wa iyyakum aina haitukum bil kadhibi. Allah, annabi ya ce ina hanin ku banda ƙarya. Da zai ji tsoron Allah, shi fa ya ce idan an jera 'yan ɗariƙun Tijjaniya wajen dubbai ya faɗa, dubbai, ya rantse da Allah zai yi maganin su. Ya ce wayannan ɗaliban ilimin da sun gane ba su yi karatu ba. A kaga wannan da mai tsoron Allah ne, baya buƙatan gudumawar wani daga Kano ko daga Zaria ko daga Maiduguri da sauransu, tunda ya ce shi ya isa. Shi yanzu ba ɗalibin ilimi ba ne, ya ƙure mai ilimi maneji. Alhamdulillah, duka mu ɗaliban ilimi ne har mutuwa, ko ba gaskiya ba? Ilimi sifa ce ta Allah, ba mai ƙure ta. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Allah ya ce abin da na baku na ilimi ɗan kaɗan ne. Sifa ce ta Allah, kuma sifar Allah ba ta ƙarewa, wato ba mai ɓata da iyaka. Yadda zatin Allah da sifofinsa da ayyukansa, to ilimi sifa ce ta sifofin Allah, wanda dukkan komai na Allah bai da farko bai da ƙarshe. Shi yanzu ya ƙure ilimi ko, amma yana neman gudunmawa. Abin da na ƙara wannan magana, da yana tsoron Allah. Mustapha Baba Ilela ba shi ne ya faɗi cewa ya yi sul adabi ba. Kantana ya faɗa. Wani yaro ya faɗa, ya ce abokinsa ne, ko yaro ne ko babba ohucan masa, abokinsa ne, wani ma ya faɗa. Sannan da aka yi taro aka danna kaset ɗin maganganun da ya yi, ɓangaren izalawan da tu da fada da ɗariƙa suka ce a'udhu billahi. Kowa san da ya ce muna neman tsari da Allah daga wannan magana. Gaskiyar magana baya tsoron Allah. Yanzu so yake yi convincing ɗin ya tabbatar da cewa shi bai faɗi wannan magana ba. Zan dawo kan Malam Mustapha Baba Ilela, da ya kira shi ya ce masa ni ne Imam Idris Abdulaziz. Jama'a, haka ne? In da ya kira shi bai gane ba, yanzu ma bai gane ba ne? Akramakallahu, bai gane ba ne? Da bai kamata ya shaurare shi akan wannan qadiyya ba. Tsakani da Allah muke. Da sai ce ka dakata, akramakallahu, tun da kanka ake magana, ka yi haƙuri. Gaskiyar magana muna gaya masa, idan Malam Mustapha Baba Ilela ya ji cewa wannan magana ta masa, ko da kaddara yanzu ya fahimci cewa shi ba sul adabi ba ne, muna gaya masa shi ma za mu kalubalance shi, wallahi tallahi. Ku ji da kyau, duk da yana ciyama ɗin wannan guri, in har ya ji a ransa shi ma yanzu abin da wannan ya yi ba laifinsa ba ne, to muna gaya masa ƙalubalensa shi ma ya zo ya same shi su kare maganan hadda shi. A'a, ai kar ma ka san ɗan adam ne, kar ya zama haka haka in zai fito free falo, yawwa, ya fito kawai ya barranta daga Malam Idris Dutsen Tanshi, babu ruwansa. Mu dai yanzu muƙabala tana nan ba gudu, an yi walƙiya. Saboda haka shi dai ya sani farfaganda da suke ɓangare na farko, ɓangare na biyu, Izala ya taɓa malaman ku ka dinga zaginsa. Ba zan manta ba lokacin da Ya samu Jingir ya dinga ci masa mutunci, wallahi 'yan bakin kura zaginsa da tsinuwa sun tsane shi akan Jingir. Jingir nan Jos, Jingir mai magana wani dolo dolo, ku dai wallahi ina gaya muku maganan ba fasaha ciki. Wai yau Jingir ya fi musu Annabi Muhammadu. To su jira wulakancin da Allah zai musu gaba ɗaya 'yan bakin kura, tunda sun yadda sun ce su ba su yadda da yayin bakin su ba. Ina zuwa su dan fara da su cewa ba su yadda ba, kar kowa ya je ta ɓangaren su. Suleiman Ningi ya yi magana ko yana Jigawa, shi su kuma Gwallaga su masu tsoron Allah sun yi takarda, sun ce sun yi da su adabi ne, amma a kira shi a masa, a ja masa kunne, a masa nasiha. Su adabi mawa aka yi jama'a, da masu aka yi za su faɗi wannan magana? Lokacin da ya taɓa limamin Izala ya ce kai kaza kaza, ya dinga zaginsa, ba sun tsane shi ba, ba su jin haushinsa. Da ya taɓa Rijiyar Lemo ba su masa raddi ba. Oh, amma ya taɓa manzala da ya ce su ji tsoron Allah, su jira wulaƙancin su wallahi a wajen Allah. Wallahi an qaribin ba za a je ko ina ba. Ɓangaren gwamnati su ma ina ga musu ji tsoron Allah. Ina kira zuwa gwamnatin jihar Bauchi, ƙoƙarin adalcin ta alhamdulillah, amma kar a mai da abun kayan siyasa. Yan APC, PDP ba ruwan wannan magana ta fi ƙarfin APC, PDP, ta fi ƙarfin kowa. Ana magana ne a harkan janibin Annabi Muhammadu. Ya kai gwamna, muna da yaƙinin mu dai mun zaɓe ka, ka sani inda dan su ne da ka faɗi. Yau da dan su ne da ka faɗi. Muna kiranka ka kau da kanka, ka rufe idanunka, ka dubi girman Allah da girman Annabi Muhammadu. Ka tabbatar a gwamnatanci an zauna an yi wannan muƙabala da shi fajirin da ya wannan magana da mu da muke kare wannan magana. Ka tabbatar a gwamnati kuma wanda ya hana kai haka. Kai ne chief security na jihar Bauchi, ba wanda ya zo daga Kano ko daga Sokoto zai barazana kace kar ma ya shigo Bauchi, ba mai shigowa. Kuma ba wanda ya sai je wurin ya ce sai na je na zauna. Muna gaya maka ka tabbatar saboda girman ka ne a wurin Allah, kuma gwamnatinka za ta ƙara bunƙasa, kuma za ka zama a nuna ka a duniya, har ma in kai sa'a sai ka zama shugaban ƙasar Najeriya da yardar Allah. Amma ka kuskura aka zo jikin kayan siyasa masoyansa suna ta dabarbaru, za su samu matsala. Ba abin da za a samu. Abdun Jabbarun da ya hawan ƙawara wa Annabi da aka yi a Kano, Kano miliyan 10 barkatai ne. Mu kuma Bauchi miliyan bai wuce 7 zuwa 8 ba, an yawa kenan. Ya fi shi mabiya a Najeriya, an san shi a ko'ina. Shi wannan ko kansila bai sai kawo anguwa ba, amma da ya wannan gwamnati ta ya mutsa shi, akwai wanda ya tari. Da haka muna kira zuwa gwamnatin jihar Bauchi, ki ji tsoron Allah, ki dubi wannan magana, tunda shi ya ce ba komai ba ne, sun goyi bayansa, to ya zo ya zauna a nuna ma duniya wannan kalma cin zarafin Annabi Muhammadu ne. Muna roƙo suna ta farfaganda cewa ai da an zauna ya taɓa yadda yake ya san an ce ba za a zauna ba. Allah wallahi tallahi ba mu yadda ba. Jama'a mun yadda zagi manzon Allah? Kun yadda zagi Annabi Muhammadu? To muna neman hakkinmu. Idan wani ya haƙura can masa, ƴan Gwallaga sun janye su janye, ƴan bakin ko su janye, amma mu masoya Annabi Muhammadu ba mu yafe ba, mu yadda ba sai an yi zaman wallahi. Zaman lafiyar gwamnatin jihar Bauchi, zaman lafiyar garin Bauchi, rahamar garin Bauchi, a tsiye wannan ya zauna. Mu kama malamin gaba bai yana lafaza ne na lallabawa, a'a zama za a yi. Ai sun rubuta suka ce za a yi mene, munakasha ne ko ba munazara ne ko munakasha? Malam da ka ce munazara, da ka ce munakasha, da ka ce muqabala, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba wani magana wai zai zo ne kawai bayani mata tsiye ba, tsiye za mu masa wallahi. A gaya masa gaskiya, ba wani kwana-kwana. Za a masa tsiye ko muƙabala ne, zai zauna ne, za a zo a zauna ne. Yana da hujjojinsa na cewa baya buƙatan taimakon manzan Allah. Kuma wannan magana shamila ce, ko a duniya ko a lahira, ko da tsanani ko ba tsanani, bai isa istisna'i ba. In yi istisna'i mace wallahi baka isa ba, baya buƙata, ba istisna'i. To bari ku ji da ya leƙa ya ga danjan maganan sai fara, a yanzu kamar a lahira idan muka je to ka san ceto yana haka maganan ceto a Ya ma ƙarya yake wallahi. Hadith wannan magana da yake yi wallahi ba zai kai labari ba. Ya kama kame kame. Malam, maganan ceto zan fara da shi. Jiya mun faɗa Kitabut Tauhid na Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, babu qaulillahi azza wa jalla ko babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, lambar hadisi na 7440 zuwa da 41. Haka ne jama'a, tsakani da Allah me aka ce? Abdullahi dan Umar ya rawaci wannan hadisi, Anas dan Malik ma ya rawaci wannan hadisi. Riwayan bace aka yi, idan aka yi zama aka yi zama a filin kiyama, Allah ya shiru shekara 50,000, la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari ba duwatsu ba ruwa, yauma tubaddalu lardu ghayra lardi was samawat. A ran za a canza sammai da kasai, a shimfiɗa duk abin da ka san shi an canza. Za a shiga tsanani bisa tsanani, wahala bisa wahala. In an shekara 50,000 ɗin nan Allah bai ce komai ba. Hikimar domin a nuna mana girman Annabi Muhammadu. Haka Ibn Taymiyyah faɗa, ya ce wa haqiqatu, haqiqanin taron kiyama, anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatafaddal ala ahli at-tauhid wal ikhlas liyukrimahu wa yanala al-maqam al-mahmuda. Qala Allah ta'ala asa an yab'athaka rabbuka maqaman ma. Ibn Taymiyyah da kansa ya ce filin kiyama da shekara 50,000 da aka yi, da dukkan ayi gabar ba ruwan sha, ayi yamma ba ruwan sha, ayi kudu da arewa ba abinci ba ruwa, gumi daga kafa zuwa kunnuwar mutane. Duk wannan wahala Allah ya yi ne dan ya nuna masu tauhidi matsayi da ya kawo shi da akrama yukrimu ikraman li yukrimahu, dan ya girmama Annabi Muhammadu wa yanala al-maqam al-mahmud. Inji Ibn Taymiyyah fa, muka ɗauki Kitabut Tauhid na Abdul Wahhab ya kawo a babin ceto, babu shafa'at, ya kawo wannan magana, ya sama masa matsayin abun godiya. Sai ya ce Allah ya ce asa an yi masa rabbuka maqaman mahmud. Shi da ya ce baya buƙatar taimakon manzon Allah ko ya ki ko ya so. Bayan an wannan wahala Allah ya mokaɗa halitta, ashe wai dan a gano girman manzon Allah ne hikiman kiyama. Ba don haka ba da daga kabari za wuce wuta, dan aljanna je aljanna. Allah ya haka ne saboda a gane manzon Allah a ranar. Arne ya san waye manzon Allah, ba Yahudi ya san waye ya tsana, Kirista ya san waye yake kushewa, munafiki Abdullahi dan Salul, dan Salulu, Abdullahi dan Ubayy dan Salula, ya gane cewa ya ja almajiransa ya cutar da su. Mu ma masoya manzo Allah mu gane, mu ƙara gane girman Annabi Muhammadu. In an gama to tukunna Allah ya sa tunani wa mutane a runguma me Allah ya ce, me Annabi ya ce, sai me za a ce da kalmar istighatha a wata riwaya, wata kalmar kuma kai malam bari ka ji at-tawassulu da al-istighatha da al-istishfa, isti'ana, ni aure duk ɗaya ne. Taimako ku ce ɗaya, gudumawa, agaji, me bambancin su? Uwarsu ɗaya, uwarsu ɗaya. Taimake ni wani, agaje ni wani, ina neman gudumawarka, me bambancin su jama'a? Sai a je a yi istighathu bi Adama, ko ba haka ba ne? A nemi gudumawa, taimakon Annabi Adam, ya kawo uzurinsa, ya gaya mana cewa ai Allah ya ce masa wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa azallahum shaytan. In muka sai ce fa azalahum shaytan, na azala yuzilu izalatan, fa azallahum shaytan, wannan kuma zalla yuzillu, ko ba haka ba? Shi ma ya gasa. Sai a ce a wata riwaya fa ya tuna Nuhan, sai a je wajen Nuhu, shi ma ya kawo ya ce rabbi la tazar min kafirin dayyara. Haka ne ko? Itibaru ma kana wa ma sayakunu. Sai a je fa ya tuna Ibrahima, Ibrahim ya faɗa abu guda uku. Na farko dai an ce aje bautan kuma kace faqali inni saqim. Tauriyar malaman balaga, ba na da lafiyan bautan gunki, lafiya ta ta bautan Allah ce. Kaga ya fita. Yar uwarsa, matarsa ya ce yar uwarsa ce, yar uwarsa ce addini, duk duniya lokacin su ne kadai musulmi. Sannan kuma an sa gumaka ya ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamin adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fatu bihi ala ayunin nasi.
La'allahum yashhaduna. Qalu anta ko anta ko anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Ƙarshe dai zai yi wannan. Kaga shi ma yana nufin Allah babba ya ce kar a bauta musu, sai ya hikima ya tauriya. Sai wani kuma ya tuna Musa, sai a ji wajen wannan Musa. Musa ce ina matsala ta yau filin kiyama, kuma kowa sai ya ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ba kuma zai sake yi ba. Musa mai uzurinsa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan. A filin kiyama fa innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Fayatuna Isa, annabi me za ce? Shi sai ce a ku yi gaba kawai. Fa la yadhkuru dhanban. Daga nan sai a je na fayatuna Muhammadan. Wannan taimakon ba taimakon da za a yi ma dukkan halitta irin wannan taimako. Ranan ba tawazun cewa la tufaddiluni, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, cewa a ratin nasara Ibnu innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Za ka wannan magana jama'a? Zai kawo wannan magana? Innama ana ibnu imra'atin ta'kulul kadida a filin kiyama zai kawo wannan? Idan annabi ya tawazu ba mai shiga aljanna. Wannan kujera ta manzan Allah, wannan kujera a ranar ba tawazu. Duk a duniya ne dan ya koya mana ladabi akan mu'amala da mutane. Dan Allah idan aka tunkare shi, mutumin nan ya taba ce shi so yake ma yayi aiki, shekarun baya na ji shi, so yayi aiki kar ma a lahiran ma a cece shi. Duk aikin da zai yi bai isa yayi aiki irin na sahabbai ba, kai na waliyai ko siddiƙai ko shuhada'u ko salihina, balle sahabbai, balle annabawa, balle manzanni, balle ulul azmi. Amma su ma Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawm al-qiyamati wala fakhra. Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in wala fakhra. Wa bi yadi liwa'ul hamdi yawm al-qiyamati wala fakhra. Amma ya ce shi ya fi ƙarfin wannan. Kuma ƙarya yake ce wannan kalmar ba ta ciki. Sai dai yanzu da yake ya ji guduman duka ya fara istisna'i, kuma wallahi bai isa ba. Eh, bai isa ba. Sannan kuma a duniya babu taimakon da annabi ya mana kaman yanda Malam Nasir ya faɗa, yanda ya zo, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Duk duniya ana gaba wutan jahannama, Allah ya tsamar da mu dawa annabi Muhammad. Idan bai yadda ba da annabi ya raba ya ganima a Hunainu, me mutane Madina suka faɗa? Ya Rasulullahi, ka ba mutane awaki, wasu shanu, wasu raƙuma, mu ka ba mu komai. Suka kama gunaguni, manzon Allah kaman bai kyauta musu ba kenan. Yace haba mutanen Madina, alam ajidukum dhullalan, ban same ku batattu ba, fa ahadakumullahu bi, Allah ya shirye da ku mene saboda ni. Ko ba shi ba ne? Da Allah taimako ne ko ba taimako ba? Ya same ku talakawa, Allah ya ba ku dukiya saboda wa?
Saboda ni.
Ku faɗa mana. Gaskiya ina ban gane ba yau. Saboda waye? Allah ya ba su kuɗi saboda wa? Allah shi yau saboda wa? Yanzu wannan na tashi ya je ce musu baya buƙatan taimako annabi, ba su faffasa masa hanci da baki ba. Su sun san gudunmawar da manzo Allah ya ba su a rayuwa. To sannan mu dawo shi kansa yanzu da mu da shi, wallahi a cikin alfarman taimakon manzon Allah muke. Annabi ya ba mu, ya kawo Qur'ani, ka runguma, kana ci da addini da Qur'ani da annabi ya zo da shi. Hadisan manzon Allah, kana ci da addini hadisan manzon Allah. Bayanin annabi ne kake ta kwaskwarima, amma ka ce baka neman gudunmawar manzon Allah. To manzon Allah hissan wa ma'anan ana neman gudunmawansa, zahiran wa batinan. Saboda haka muna jan kunnen duk masu goyon bayansa, wallahi su gama iya cika bakin su, duk muƙabala da sai an yi. A masu cewa ai tauhidi ne, ai wai kaji wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ran muƙabalan ya faɗi wannan yaga inda mahallin su suke. To tunda haka ne muna son ga wasu ayoyi ya goge su. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ya kuma in kun taimaki Allah, Allah ma za mu taimake shi. In tansuru dinallah, in ka taimaki addinin Allah, kuma taimakon addinin Allah shine ka samu dan adam ka musuluntar da shi, ka taimaki addinin Allah.
Kai wa'azi ya bi hanyar Allah, ka taimake shi. Ka gina masallaci, ka taimaki addinin Allah. Ka gina makaranta, ka taimaki addinin Allah. Ka koyar duka. Shehu Ibrahim ya ce addu'atu masu wa'azi kashi huɗu ne, dukansu kowa sunansa mai taimakon addinin Allah. Na farko ya ce masu jihadi da suka zare takobi sunansu masu, wato masu taimakon addinin Allah. Na biyu ladanu masu kiran sallah suna cikin masu taimakon addinin Allah. Na uku masu koyar da ilimin zaure kawai a yi a tattara littafi a tafi. Sannan na huɗu masu wa'azi a duniya. Na ƙarshe na bai ce masu koyar da zikirin Allah. To bari ya ji wannan, ka taimaki ko ba ka taimaki mutum ba? Ka masa wa'azi zama mutumin kirki, ba ka taimake shi ba? To wannan shi baya neman taimakon annabi, ai duk gaba ɗaya faɗa. Bai sai tun da yake ya taɓa ji mun ce manzon Allah ba mu lafiya, manzon Allah ba mu kuɗi ko ba mu ilimi. A'a, ai mun san duka na Allah, kullu min indillah, amma Allah ba mu dan annabi Muhammadu. Waya sai hana? Akwai wanda sai hana mu wannan? Ja Allah je ba karanta mana asar ba, Abdullahi dan Umar da kabansa ta kage ya samu irin kaman kace ciwon daji, yayi yayi ya gagara. Me aka gaya masa? Cewa ya kira wanda ya fi so a duniya, ce ya Muhammad. Bai ce ya Allah ba, ya Muhammad. Ya ce nan take yanda ka san an kwaɓe mai ciwon, bai ji alaman ciwo ba. Ya nemi gudumar annabi Allah ya masa dan manzan Allah. Haba jama'a. Sannan kuma har yanzu Usmanu dan Hunayf Alhamdulillah. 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 Sannan kuma taimakon da manzo Allah zai ƙara mana bayan ta kiyama, wannan kan dolensa. To a duniya babu taimakon da ya wuce a ce maka Allah ya kawo maka addini ta hannun manzon Allah. Jama'a, abu na kusan ƙarshe, a saurara. Abu na kusan ƙarshe jama'a, kuna ji na? Kun san yanzu me yake rudinsa ne? Shi a tunaninsa muƙabala ya fasu yake ta ɓaɓatunsa. Yanzu ya canza maganan, ya ce ya koma tawassuli ne, istighatha, isti'ana, duk da barbarunsa da mu dai wannan kalma. Kuna ji na? A haka yake in yi haka. Ya dinga. Ni dai, yawa, yadda ka san ranan zai, in Allah ya kai ranar muƙabala sai ya nutsu insha Allah. Masu zuga shi wayannan shaidanu, ai yanzu jahilai sun kama, ai ce ai ba neman taimakon kowa, ƙarya ne. Ba mu so mu kawo hujjojin mu nan, gaskiya karmakan lahu. Ba ruwanmu da faɗin hujjoji, amma muna gaya masa in Allah ya kai mu ran muƙabala zai ji hujjaju da la'ilu da barahinu. Abu na ƙarshe, ba sun gama zuga shi ba yanzu jama'a? An gama zuga shi cewa ai yayi ma nasara, an gama. Kun tuna Abdun Jabbarun, da ban ce Abdul Jabbari ba, Abdun Jabbarun, haka ne? Da me yake cewa? Yace wannan ƙirji, ya ce wannan ƙirji nasa, abin da ya ɗiba a ciki, wata mace bata tsuguna ta haifi wani ɗa a Najeriya da zai tuƙari kai in zai shekara 10 bai duba littafi ba, babu. A awa 3 littafi 500 da ya zo shi ana Allah kiyaye hanya malam, kasan da ya fito haka kace ana masa bai bai, ana masa bai bai ko da ya zo littafin da Allah sun budu jama'a, sun budu littafin. Akwai wani tsumma san da ya jika da gumi, in ya kai murza sai ya ajiye ya haka, ni dai ba mun adalci ba. Minti 10 ya kai ka dan faɗi maganganu mana, in an dawo kanka ce to ban ƙasa hujja na ba, haka za ake muƙabala yi. To in Allah ya yarda sun gama zuga shi da ɓangarorin suna kuma ai tauhidi ke karewa. Ubangiji Allah, mu dai gwamnatin jihar Bauchi muna da hakkinmu akan manzon Allah. Idan 'yan gwallaga sun janye bakin kura sun yi da barbaru don ƙwace yaronsu, mu ba mu yadda ba wallahi. Zaman lafiyar gwamnatin jihar Bauchi shine a tabbatar da wannan muƙabala. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko? Ba gudu, muƙabala, an yi walƙiya. Saboda haka, amma hujjoji za mu ɓoye kayanmu.
Ana ɗan simfuri ne kaɗan kaɗan. Idan an zo karatun za ci annabi ya taimake ka wuri kaza, ya taimake ka kaza, wannan taimakon baka so, wannan ma taimakon baka so, kuma ƙarya yake. Ranar in zai ci abin da kaza bai isa ba a ranar duka ɗaya ne. Don haka lallai shi yanzu yana murna an ƙwace shi, an zo daga Kano ina ne an yi barazana. Yanzu ka san me da ba suna son wai gwamnatin jihar Bauchi ta tsure, ta damu, ta razana. Muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi, shi ya yaƙe ki, bai yi ki ba, wa'yancan ba su yi ku ba, mu muka yi ku. Ba don mu ba da kun faɗi, ba don addu'a mu ba da ba kai labari ba, ba don tsayuwar malaman mu ba da ba ku cikin kundin tarihin mulki. Mu muka tsaya da addu'a mu. Daga gwamnatin jihar Bauchi, ku dubi hakkin mu, ku tsaye mana da wannan ta taba Annabi Muhammadu. Lalle wajibi sai an yi wannan muƙabala. Ina ce ku yake ta yi ko yana ga shi ya isa ko. Allah ta'ala ya kai mu ranan, Allah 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 ya kai mu ranan. Za mu yi tawassuli a gabansa da Annabi Muhammadu, Allah ya mana maganinsa. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ijlisu. Eh zai zana zana zana. Muna cikin jawabi sai ga Imam Musa dan Maulana Sheikh Ado Musa, shi ma ya iso. Ga Imamu Junaid, Imamu Daifa, shi ma ya iso a wannan zama. Zama dai ta gaba ɗaya sun yi wa Allah ƙarya. Wallahi tauhidinsu an gina shi ne akan yi wa Allah ƙarya. A cikin